Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allahu, kamar yadda kuka gani tun a title na wannan bidiyo, za ku ga cewa na rubuta yadda za ka maida browser ka, ma'ana Opera Mini, ta koma tamkar sauran browsers na zamani. Eh, za ka iya maida browser ka ta Opera ta koma tamkar yadda za ka yi aiki da Google Chrome ko kuma abin da ya shafi Firefox ko kuma dai abin da ya shafi Safari da dai sauran browsoji na zamani. To, hanya ce mafi sauƙi wadda za ka bi domin ka maida Opera Mini ɗinka ta koma tamkar waɗannan sauran browsoji. To amma kafin mu kai ga shiga wannan shirin namu kai tsaye, da Allah idan wannan shine zuwanka na farko, kai ƙoƙari ka mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora su. To, sai mu je ga aikin kai tsaye. Da farko za ka je ka nemo Opera Mini ɗinka kamar haka. Kun ga mu ga ta nan mun nemo ta, sai mu clicking ɗinta kamar haka. Bayan mun yi clicking ɗinta kamar haka, za ta nuno mana, wato za ta nuno mana fuska kamar haka kenan. To bayan ta nuno mana fuska kamar haka, to abinda kafin mu kai ga shiga cikin shirin, ma'ana yadda zan nuna muku yadda za ka yi wannan aiki domin ka maida Opera ɗinka ta koma tamkar browser zamani, shine zan nuna muku wani ɗan taƙaitaccen misali, saboda mafi yawanci za ku ga Opera Mini bata cika buɗe wasu shafuka na intanet ba, kamar abin da ya shafi wato shafukan intanet na zamani. Za ku ga cewa sau da dama wasu shafukan intanet za ku ga idan ka shiga Opera Mini da su, gaskiya ba su cika buɗewa ba. Wasu ma ko da sun buɗe maka, za ka ga kawai sun nuna maka babu komai a jiki, sun nuna maka farin kala, ma'ana ba komai a jikin shi, babu wani rubutu a jikin. Gashi dai ka ziyarci site ɗin, amma kuma za ka ga ba wani rubutu a jiki. Haka kuma in ya kasance shi ma idan ka ziyarci wani site ɗin, shi ma za ka ga cewa gashi ta buɗe ma shi, amma kuma za ka ga akwai wasu abubuwa da dama waɗanda bata nuna su ba. Misali, bari in ziyarci site ɗina na intanet tukunna, shine ga nan kamar haka yadda kuka gani, abdultech.blogspot.com. To bari in clicking domin mu ziyarce shi mu ga yadda za ta bamu shi. Ok, na manta, bari in buɗe abin da ya shafi data kenan. Sai in sake click. Bari mu yi clicking mu ga yadda za ta bamu. Ok, ɗan jira ta. To kun gani kamar haka. To kun ga matsalar da mafi yawanci Opera suke bayarwa. Domin in kuka tsaya kuka kalli site ɗin, za ku ga cewa ta nuna wani ɓangare ne, bata nuna wani ɓangare ba. Sannan kuma gaba ɗaya ma dai site ɗin ya zama wani iri, ya zama wata kala, ga nan dai kamar ma dai ba a gina shi ba dai da sauransu. To abin da za ka yi a nan gun domin ya kasance Opera ka ta riƙa buɗe kowane shafin intanet shine, in ka ga ka shiga intanet ta nuna ma haka, ko kuma ta nuna ma farin rubutu, ko kuma ma'ana farin abin da ya shafi kala, ya kasance babu komai a jikinta, kamar yadda kuka ga wannan fuska haka, za ku ga cewa ba komai a jiki. To kun ga wannan an ɗan ma yi sa'a ta ɗan kawo wasu ƴan rubuce-rubuce. To abin da za ka yi, sai ka danna wannan abun nan, wato wannan home ɗin da ka ga na danna na ita Opera Mini ɗin. Sannan sai ka je ka nemo inda aka rubuta setting. Inda za ka nemo setting ɗin nan shine za ku ga ga alamar tambarin Opera ɗin nan, sai ka yi clicking ɗin shi kamar haka. Bayan ka yi clicking ɗin shi, kun ga ga inda aka rubuta setting, sai ka yi clicking ɗin shi kamar haka. To bayan ka yi clicking ɗin shi, sai ka nemo inda aka rubuta data saving, shine ga nan kamar haka. Kun ga ga nan data saving. To sai ka clicking ɗin shi. To bayan ka yi clicking ɗin shi, za ka ga ya nuno ma extreme, ya nuno ma higher. To abin da za ka yi domin ka maida Opera ka ta koma tamkar ta zamani shine sai ka clicking ɗin wannan higher ɗin nan da ka gani an rubuta, wanda yake ɗauke da a hannun hagu kenan, sai ka click ɗin shi kamar haka. To bayan ka yi click ɗin shi, shikenan, already za ka ga browser ka za ta dawo ta koma tamkar da zamani. Sannan sai ka dawo baya. Bayan ka dawo baya gaba ɗaya, sai ka sake shiga site ɗin da kake so ka shiga. Misali, sai in rubuta Abdul Tech, Abdul Tech.
abdultech.blogspot.com, ga nan kamar haka, sai mu clicking ɗin shi. Bari mu gani, za ta koma tana aiki normal. Ok, ta ɗan shigar da mu wani site ɗin, zai iya ban saka shi daidai ba. Bari in sake rubuta Abdul Tech ɗin again. Abdul Tech. Ga nan kamar haka, abdultech.blogspot.com, sai in clicking ɗin shi kamar haka. Ok, kun ga in kuka lura, kun ga yanzu ta buɗe mana shi normal, ainihin yadda shafin yake, ta nuno mana shi kai tsaye. To za ku ga cewa wannan kamar wannan wato abin da ya shafi privacy ne na shi wato Google kenan. To sai kai dai danna OK haka kai tsaye, in kuma kana so karanta sai ka danna wannan learn more ɗin. To kun ga dai ga nan shafin mu ne kenan na internet, ga nan kai tsaye. Kuma ina ɗan ƙara shawartar ku da ku kasance ku riƙa ziyartar wannan site akai-akai, domin kuwa muna saka wato abubuwa na ban sha'awa, muna ɗauke da abubuwa da suka shafi wato application, waɗanda suke application masu kyau, da kuma abin da ya shafi yadda za ka koyi website, da kuma abin da ya shafi games in kana so kenan kai downloading ɗin games. Sannan muna ɗauke da sim promo, ma'ana wato garaɓasa waɗanda ya shafi na layuka da dama. Sannan muna ɗauke da video editing, yadda za ka koyi yadda ake editing na bidiyo da sauransu. Sannan kuma muna da abin da ya shafi na Android security, ga nan. Sannan muna ɗauke da abin da ya shafi Android. Sannan kuma muna ɗauke da abin da ya shafi security, kamar yadda za ka saka security da yadda za ka fitar da security da sauransu da dai sauransu. To saboda haka muna ɗauke da abubuwa ne da dama a wannan site ɗin namu. Dalilin ko da ya sanya muke saka wato wasu abubuwan da dama a nan shafin namu, ba mu saka su kuma a YouTube, shine gaskiya mafi yawanci za ku ga YouTube suna ɗauke da tsauraran dokoki waɗanda a zahirin gaskiya idan ka ce mafi yawanci za ka riƙa saka wasu abubuwa a cikin wato YouTube channel ɗinka, to tsakanin da Allah za su iya kulle ma channel ne gaba ɗaya. To shine dalilin da yasa muka ƙirƙiri site domin mu riƙa saka wasu abubuwan waɗanda ba lalle ba ne ba YouTube su bar mu mu je mu saka waɗannan abubuwan a can wuraren, a can wato YouTube channel ɗin tamu. Sannan kuma idan kuna so kun ga ku bi mu ta abin da ya shafi Pinterest, ga nan muna da account da ya shafi Pinterest, muna da Facebook shi ma, muna da Twitter da Telegram da YouTube channel, ga su nan dai, da Instagram da WhatsApp da LinkedIn duka, wato LinkedIn kenan, muna da su gaba ɗaya, ga su nan. To wannan dai site namu gaskiya yana ɗauke da abubuwa na wato technology da dama, saboda haka ina ɗan ba ku shawara da ku riƙa ziyartar shi akai-akai domin za ku koyi abubuwa da dama insha Allahu. Na gode, da fatan wannan shiri namu ya burge ku ya kuma ƙayatar da ku matuƙa.